Wannan makaranta sakandare ce. Muna da 'ya'ya da suna zuwa Kambara, suna zuwa Makurɗa, duk ga suna. Wasu dalilin halin rayuwa sun bar makarantai saboda uba bai da ₦200 zai bayar shi ta makaranta je dawo. Yanzu ga Allah ga ta Allah ya hore lokacin Usmaniya kama ita gida. Ya kai yaron ka sai samu hore zai sha tako da ƙauye zai karatu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Hamisu, mai garin Ƙayauki da kewaye. To, alhamdulillah. Kan ga Allah mu ce mun gode maka mun tayi kaɗan. Da mai girma ɗan majalisa na tarayya na Reps kenan, na mai wakiltar Ɓata Rimi Charanchi, Honorable Usmaniya. Kan ga farin cikin da muke fama da shi ko kuma muke yi da shi muke ciki yanzu, kan ga Allah bai da misaltuwa. Kuma da irin godiyar da za mu yi ba ta yi a misalta. Sai dai mu ce Allah ta'ala ya saka mashi alkhairi. Domin wannan bawan Allah dama kusan yana zuwa wajen mu, mutum ne wanda ke taimakon al'umma. Tun kafin ya hau siyasa yake taimakon al'umma, kuma mu ma mun shaida haka, tunda ni ya zuwa har gidana ya zo mu gaisa, a sha shayi, a gaisa, a tafi. Har ya gama cewa shi takara yake yi. Muka ce insha Allah kuma muna tare da kai. To gaskiya Usmaniya, ni yanzu in ce kaza ma kusan sai in ga kaman sai dai in tishi, sai dai in maimaita. Domin kowa ya ga ta nuna game da halayen shi. Mutum ne nagari, kuma sannan mutum ne wanda ya masarauta, dama namu ne, wanda ya san ƙimar jama'a baki ɗaya, dama al'umma ya sani kuma su ya gada kuma su yake ma aiki a gidansu kurum ma, ko da bai shiga siyasa ba. Wannan bawan Allah, tsakanin ga Allah, ya yi mun ba zata da ba mu taɓa zato, wanda mun zo mun kawo kukanmu a lokacin da yake tun kafin ya hau takarar ma tukun. Kafin ya kawo kamfen, ya zo kamfen, mun nemi ta alfarma cewa to in Allah ya baka wannan mulki, ga ga mun matsalolin da muke fama da su. Muna cike da matsaloli na maganar ruwa, maganar wuta, maganar ramu. Inji mai girma gwamna ya yi mun wannan, amma akwai sauran ɗaiɗaikun mutane, akwai wurare wanda suke buƙatar gyara. Sannan kuma uwa uba makaranta ta abin ga har yanzu community ɗinmu abin ga muke ciki ta firamare ta aro muke. Wanda nan take da ya je nazari sai ya zo ya kira mutane ya ce insha Allah za a taimaka. Amma shi ga buƙatar shi, har aka zo campaign ya zo da shi da Audu Soja sanata, kuma ya zo da gwamna, kuma ya zo tahiyar kan shi tare da su ciyaman da sauransu. Wannan duk maganar nan ɗaya ce, mun yi buƙatar nan kuma Allah ya jika ya cika mu alƙawarin nan. Gaskiya mun muna neman ta. Da maganar makaranta da maganar asibiti, tsakanin Allah tun zamanin PDP muke ta neman wannan abu. Allah ne bai kawo lokaci ba sai wannan. Maganar rubutu ko roƙo ga shugabannin da suka wuce ba wanda ba mu ba. To ka san shi al'amari irin wannan sai Allah ya kawo lokaci. Amma duk da haka nan ka san wanda ya yi maka, Hausa su ce in za ka ba kyauta fara ba mai baka. To yanzu mu za mu fara yabo, sai mun yabo wa'anda suka yi mamu. Don tsakanin ga Allah wannan bawan Allah ya ciri tuta. Domin ya cika mu alƙawali, kuma farin ciki na tabbatar cewa ba ma wai in haɗi ba ma, kowa sun cikin farin ciki muke da kuma godiya da kuma addu'a ga wannan bawan Allah. Allah ya maimaita masa, ya maimaita masa, ya maimaita masa. Kuma sai Allah ta'ala kuma ya tsare mu irin su. Kuma Allah ta'ala ya ƙaro mu irin su a cikin al'umma masu irin wannan kishi na zuciya na kuma kishi na al'umma. Domin dama shine shugabancin. Ka wakilci jama'a kuma ka san yadda za ka taimaka musu. Ba wai duk da yana namu na sarauta ba. To kuma dama ka san dama gashi yana cikin sarauta kuma sai ya kasance kuma Allah ya bashi zuciya yi. To dama kuma wanda ke cikin sarauta dama ai gyaran gidansu dama ya san ya tada mutane. Kuma ya tada talaka, kuma dama aikin jama'a ake gidansu. To kaga in yi wannan ba za a abin gaba, amma kuma nawa muka yi wanda ba mu samu irin wannan ba. Su kamar irin matsayin da ya hau na siyasa. To wannan tsakanin ga Allah muna godiya ƙwarai gare shi, muna kuma mishi addu'a da fatan alkhairi, Allah ta'ala ya tsare mu shi kuma maimaita masa dukkan abin da yake nema duniya da lahira Allah ya bashi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sai mu gode ma Allah mai kowa mai komi da ya kawo mu a yau. Tunda ga mulkin Shagari har zuwa yanzu, jama'ar Ƙayoki ba su taɓa cin roman demokaradiyya ba sai zuwa Usmaniya. Saboda wa'annan abubuwan tun lokacin mulkin Shagari muke neman makaranta da asibiti, to ba wanda Allah ya nufa ta mu samu sai yanzu wannan lokaci. Don haka wannan makaranta da Usmaniya ya mu ba Ƙayoki kaɗai take yi ma amfani ba. Zagayen Ƙayoki za ta shiga ƙasar Kaita, Rimi, Katsina, duk wannan makaranta za ta yi masa amfani. Don haka abinda Usmaniya ya mu tsakaninmu da mu da shi sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Allah ya biya shi, Wannan abin da mu ya zama sadakatar jariya. Saboda haka mun gode, mu jama'a Kawaki mun gode ƙwarai da gaske. Ta haka ne muke siyasa kawai, amma yanzu Allah ya kama za ba mu taɓa cin romo demokaradiyya ba saboda tun daga lokacin mulkin Shagari har zuwa yanzu, sai zuwa Usmaniya. Ga mai girma gwamna Dr. Umar Dikko Radda, ga asibiti can ana je ana mun mai daraja ta biyu, wanda shi ma tun lokacin mulkin Shagari muke nema ba mu samu ba sai wannan kara. Ga makaranta yanzu abinda kawai ya rage mana yanzu abu ɗaya ne, muna da 'yan matsala ta taransoma ba yanzu bamu da wuta a garin Kawaki. Ita muke fata Allah ya mu Usmaniya jagoranci, shi ma kawo mu ita da izinin Allah. Wannan makaranta sakandare ce. Muna da 'ya'ya da suna zuwa Kambara, suna zuwa Makurɗa, duk ga suna. Wasu dalilin halin rayuwa sun bar makarantai saboda uba bai da ₦200 zai bayar shi ta makaranta ce ya dawo. Yanzu ga Allah ga ta Allah ya hore lokacin Usmaniya kama ita gida. Ya kai yaron ka sai samu hore zai sha tako da ƙauye zai karatu. Zuwa guda shida. Guda shida ne ake muna. To Usmaniya ni fata da zan mai, tunda Allah ya hore ya zama ɗan majalisar tarayya, Allah ya sa daga majalisar tarayya wuce sanat, daga sanat Allah ya sa wata rana a ce Usmaniya ya zama shugaban ƙasar Najeriya.